Wani abu ne aka shirya, ba a son haɗan ga ya ƙare. In ana son ya ƙare, wallahi Turji inda yake ƙasar Zurmi da ƙasar Shinkafi da ƙasar Isa, wallahi sun yi su 5,000. Ai an san inda suke. Bidiyo ya faɗi. Wani a soja akwai yanzu ƙasar nan, su wani a soja. An dai sojoji kuma sun tafi. Ka duba shugaban sojojin Najeriya yanda yake fitowa yana maganganu kaman shugaban jam'iyyar PDP ko APC akan abin da ya faru na zanga-zangan nan. Suna iya hana zanga-zanga tun da kifar da gwamnatin su ne za a yi, su kuma ba son su karɓi mulkin suke yi ba, tun daga inda suka samu abin su free of charge, ko su ka mulkin ba su samu abin da suke yanzu. Yanzu Umar, maganar nan da nake da kai, in ba jiya ba, duk tsawon shekarun nan a kwanan mahalba ɗin nan da hanyoyinmu nan, mutanen nan ka cin karensu ba babbaka inda suka kama sarki ɗin nan. In ba jiya aka kai jami'an tsaro wurin nan ba, duk ƙasar nan tun lokacin shugaba Buhari na mishi magana, amma ba ɗauki mataki ba. Ka tambayi Minista Badaru, na yi magana da shi, na yi magana da Bello Matola, na yi magana har da sarkin musulmi, ga irin abubuwan da zaratan yaran nan kai, kuma ga irin abubuwan da aka yi musu, ya ce zai sa baki. Abinda Bello Turji yake faɗi iskanci ne da sakewa da ya samu da ɗaurin gindi da ya samu a ƙasar nan. Wallahi ƙarya yake yi. Sarkin Gobir Isa wallahi baya cikin mutanen da ya kuntata musu. Mahaifin shi Sarkin Gobir Muhammad kakanmu, lokacin da Fulani suna zuwa suna kashe mutanenmu tun da sanda da wani abu haka, ya koma wani ƙauye ɗan Ayagi, ya kira sarkin Fulanin Bangi, ya gaya mai cewa enough is enough, wannan abu ya isa. Don haka na tsaya ni zan tsare boda tsakanin Nijar da Najeriya, Fulaninka ba za su sake ƙetara ba suna cinye mutanen mu kayan gona kuma suna kashe su. Ya koma kuma ɗan Ayagi, bayan ɗan Ayagi haka yake rotating, kuma tare da Sarkin Gobir Isa ake. Babu waɗanda aka ba liberty a ƙasarmu suka samu sakewa irin Fulani wurinmu.
Eh, amma kuma kafin ka nisa, honorable, sau tari yanzu an ji mutanen yankin Gobir suna kawo kabilanci a maganar ta'addancin nan da ake musu, suna cewa da gangan don suna Hausawa Gobirawa ne aka bari ana ci musu zarafi. Wani hujja kuka dogara akan wannan?
Biri ya yi kama da mutum. Me yasa wannan abu? Ai senatorial district uku gare mu a jihar Sokoto. Me yasa wannan abu ya ƙici ya ƙi canyewa a wurinmu, amma wasu wurare da an kai irin wannan hare-hare za a daƙile shi? Mu da muke gabacin Sokoto, mafi yawan mu Hausawa ne, Gobirawa ne. Don me aka ƙyale wannan abu yana ta gudana? Mu kai koke ko ina, mu ce ga abin da za a yi muna, ko kuma a tafi tare da mu ma don a hana wannan abu, a ƙi kulawa da maganganunmu. Wannan shine tashin hankalin. In mutum ma ya yi zargi ya ce don yana kaza ne an kai mai haka nan, ai bai yi laifi ba. Domin ga mutanen nan in sun ka shiga wani wuri, nan take ana daƙile abubuwan, amma mu an bar su. Yanzu Umar, maganar nan da nake da kai, in ba jiya ba, jiya nake samun labari, duk tsawon shekarun nan a kwanan mahalba ɗin nan da hanyoyinmu nan, mutanen nan ka cin karensu ba babbaka inda suka kama sarki ɗin nan. In ba jiya aka kai jami'an tsaro wurin nan ba, duk ƙasar nan tun lokacin shugaba Buhari na mishi magana, amma ba ɗauki mataki ba.
Kamin duk yankin babu sojoji?
Wallahi inda sojoji suke, an aje wasu a Goronyo nan cikin gari fa. Ga inda aka ɓanna cikin daji, amma sojoji na cikin garin Goronyo. Sannan an ɗauki wasu aka kai su unguwar Lalle, ba su da ko motoci, mota biyu gare su. Da barayin nan suka zo unguwar Lalle da rana tsaka, suka taho suka ƙone motocin nan, suka kashe sojojin nan. Soja za ka gani ya yadda bindiga, ya cire kaya ne, yana da zanin mace ya ɗaura ya gudu. A cikin unguwar Lalle aka yi wannan, saboda ba su da dai isassun kayan aiki, kuma ba su da yawan da suke iya tunkara mutanen nan. Sannan waɗanda a Sabon Birni, sai da ta kai koman da za su zuba ma motoci ba su da, sai sun je sun yi kwaranko a shugaban karamar hukuma. Sannan ka san abin da ke faruwa ƙasar nan, ƙananan hukumomi ba su da ko sisi, duk gwamnatin jiha ta gama da nata kuɗi da nasu sun haɗe wuri guda. Shugaban karamar hukuma ya ce maka shi bai da wani abu wanda yake yi, tunda ya faru sati 2 da suka wuce. Ga barayi sun taso mana sun ci Sabon Birni ɗaya abba a taɓa shiga ba, sai sun je sun wace ta. Kaftin ɗin ya kira ni ya ce ba su da mai. Ni ce ku je ku tambayi shugaban karamar hukuma. Ya ce shugaban karamar hukuma ya ce wallahi shi baya da kokobo wanda zai ba da na shan mai. Sannan na kira wani, ni ce don Allah ka taimaka mana, ga abin da muke ciki. Sannan muka samu lita 400 muka ba sojojin nan. Wani kaftin na da aka kai shi ma yana da ƙoƙari yanzu. Sannan suka je suka hana su shigowa Sabon Birni. A ranan sun kashe 'yan ta'adda sun kai 30 da wani abu. Yaron su guda ɗaya aka ji mu ciwo, haka yake gaya mu. So kaga idan da gaske ake yi, irin waɗannan zaratan yara su ya kamata a ba. Eh, waɗannan sojojin su ya kamata a ba kayan aiki, a yi supporting nasu domin su hana waɗannan abubuwa.
Amma irin abin da ya faru ga wani ɗana ne, ɗan yata ne, colonel ne na soja. Wani gaure inda aka ƙona waɗannan kunkurayyan nasu, aka yi atakin nasu, ya shiga dumburun da ina ne duk ya ƙone ma su ɗan ƙarami gidaje, ya ƙone musu abinci, ya kore su. Suka je suka gayyato mutane, aka yi musu ƙofar rago, Umar, suka kashe wasu sojoji, saura suka gudu. Yaron nan wanga irin kunkurun da suka ƙone jiya, suka zo suka sa mai wuta, aka ce sai ya je ya ɗauko, sai ya karɓo kunkurun nan, ko da ya je an ƙone shi. Abin da yake faruwa, wallahi a court martial ɗinsu aka kai shi a Sokoto, aka yi ta'azabtar da shi, aka rage mai girma daga colonel aka dawo da shi major. Ka tambayi Minista Badaru, na yi magana da shi, na yi magana da Bello Matawalle, na yi magana har da Sarkin Musulmi. Ga irin abubuwan da zaratan yaran nan kai, kuma ga irin abubuwan da aka yi musu. Ya ce zai sa baki, amma bai hana aka yi mai hukuncin ba. Sa'a ma ya kurate suka yi niyyar yi. To Umar, yaushe ne irin waɗannan sojoji za su samu ƙarfin gwiwa daga shugabanninsu? Tunda ƙasanmu ta Gobir yau, daga kashe Sarkin Gobir zuwa yanzu, wallahi muna da mutum kusan 600 a hannun 'yan ta'adda. Ko jikaran jiya sun je wani ƙauye inda matata take, ɗan aduwa aka ce mu wurin, sai da suka ɗauki mutum 17 kullum. Yanzu haka da nake maka magana, Allah ɗaya san inda suke. Suna ɗaukan mutane, sun ɗauka a Ɗan Farona, sun ɗauka a Lajingi, sun ɗauka a Ɗan Tudu, sun ɗauka a Tsamaye, ba inda ba su ɗaukan mana mutane ba, kuma suna can cikin daji har yanzu. Na ce maka wani abu ne aka shirya, ba a son haɗan ga ya ƙare. In ana son ya ƙare, ni ɗin nan da ba soja ba ɗan sanda ba, su zo a sa ne gaban mu tahi a tunkari su Bello Turji, a yi ta ta ƙare inda gaske ne. Amma ba da gaske ake yi ba. Don haka waɗannan ƙananan yara halakar da rayuwarsu na ɗaya suke yi. Ya za ka tura soja babu kayan aiki? Ya za ka tura soja 30 ko 40 ko 50? Wallahi Turji inda yake, ƙasar Zurmi da ƙasar Shinkafi da ƙasar Isa, wallahi sun yi su 5,000. Ya taɓa cewa ko uban Burutai zai tafa ya taho ga su, ai an san inda suke. Bidiyo ya faɗi. Don me za a ta yi a ɗora kama uwayen shi ko wasu uwayen shi sun kai laihi, shi ya laihi kuma ba wanda bai san inda yake.
Kuma babu wani sojan hafsa da ya hasala ya ce cin ido, cin reni, zubar da darajar kima soja da 'yan ta'addan nan ke, ya kamata a ce nan take a murƙushe su ko?
Wani a soja akwai yanzu ƙasar nan, su wani a soja an dai sojoji kuma sun tafi. Ka duba shugaban sojojin Najeriya yanda yake fitowa yana maganganu kaman shugaban jam'iyyar PDP ko APC akan abin da ya faru na zanga-zangan nan. Suna iya hana zanga-zanga tun da kifar da gwamnatin su ne za a yi, su kuma ba son su karɓi mulkin suke yi ba, tun daga inda suka samu abin su free of charge, ko su ka mulkin ba su samu abin da suke yanzu.
Wani abu da ka gaya mu wanda ya dan ƙara tsorata ne ma ɗazu da muna shigowa shirin nan, kana cewa kamar haraji ma ake wa al'ummar wannan yanki, ana ma 'yan ta'adda noma, ana masu kiwo, ana musu hidima, kamar sun zama gwamnati, suna yin abin da suka ga dama.
Yanzu yankin Shinkafi ta jihar Zamfara ba sun yi kwakwaran abin nan sulhu da su Turji ba. To jiya ake gaya min sun je Badarawa, sun tara mutanen ƙasar Badarawa suka ba su kashi. Wannan sulhun da suke sa yaudara ne, domin in an ka bar ko kuma aka ba sojojinmu kayan aiki, kai ba su ba ma 'yan sanda ƙasar nan suna iya daƙile wannan. A ba da marching order ɗin a ce an ba kowane hafsan soja awa 72, kwana 3, sai sun kawo waɗannan mutane, ka gani ba a kawo su. In ba su kawo su ba, su sauka, ko kuma shi shugaban ya ba da umarni cewa su juye shi, su su ɗauki mulkin tunda su adda ƙarfin bindiga. Ba za a yi ba, tunda kowa ya taho aljihuna. Ga mutane cikin musiba yau, ɗan Najeriya har ya kai.